Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Zuciya da Ƙwanji. Yau za mu tashi kashi na 34. Ya yi dum yana kallonta, ya tattara dukan hankalinsa gare ta, kai tsaye ya amsa mata. Ki samu nutsuwa, ai ba tuhumar ki zai yi ba. Ba na tsammanin zai yi hakan. Kawai dai ki buɗe kunnen basira ki saurare shi. Duk abin da kika ji daga gare shi, ki haɗa shi da hankalinki ki yanke hukunci. Shawarar da zan iya baki kenan. Bai jira cewar ta ba ya fice, babu jimawa suka dawo da malam. Har shigowarsu bata yanke tsayayyen hukunci ba. Ta dai ganta a tsaye lokacin da malam ya shigo, kanta a ƙasa, har sai lokacin da malam ya zauna, ta zube ta gaishe shi, har wannan lokacin kanta na duban ƙasa. Malam na ta faman sanya mata albarka, ita kuma tana jin ina ma ta girgiza ta zama ba ita ba, saboda tsabar kunya da muzanta. A nitse Abdullahi ya juya ya fice. Malam ya yi gyaran murya ya ce, Fadima, zauna sosai mana. Ta ɗan muskuta a takure saboda zaman da ta yi ita kanta ta kasa numfasawa sosai. Malam bai gajiya ba ya kuma cewa, wai ba ni ne nace ki zauna ba ne? Ki koma kujera ki zauna. Larura ai ta kori komai. Cikin tsananin jin kunya da kasa iya daga ido ta koma kujerar. Malam ya gyara zama ya ce, ina fatan ranki ba zai ɓaci ba game da shishigin da na sa kaina yi a cikin al'amuranki. Ta yi saurin girgiza kai amma bata tanka ba. Shi ma bai jira ta ba ya ɗora. Zan yi hakan ne don ina ji a raina na isa da ke kamar yadda na isa da mijinki da nake ganin baki da bambanci da shi. Sannan a waje ɗaya da yunkurin kyautata amanar da iyayenki suka bamu da kuma kwatanta karamcin da suka yi mana. Fadima, ke ba yarinya bace, kin yi wa shekarun da idan kin yi abu za a haɗa kallonsa da ƙuruciyarki. Gashi kuma kin rayu cikin ilimi, babu jahilci a ƙwanyarki, sannan kin samu tarbiyya, bare in ce in kin yi abu an sa ran zaki rina saboda iyayenki sun kasa sauke nauyin tarbiyyarki. Abun mamaki, iyayenki sun san ya kamata matuƙa kuma ba sa salwantar da tarbiyyar addinin su haka kawai. Fadimatu, me yasa kuke son jaza musu a yi musu irin kallon nan da ake wa mutanen da ake ganin an fitar da matacce daga rayayye? Gashi kuma Allah ya halicce ki mace mai rauni wadda karkonta ke samuwa ta silar biyayyarta ga Allah tare da sauƙaƙewa kai rayuwa. Ba dan jinsin mace ba shi da daraja ba, sai don raunin su da ya zagaye rayuwarsu da daraja. Bare musamman a zamanin nan da mutum ke wa kansa faɗa ya rasa mai masa. Saboda haka masu mafaɗa suka zama wasu shalele, wanda kuma ya rasa mafaɗin ya kuma kasa yi wa kansa faɗa sai a kira shi da ɗan iska, kowa na gani. To ƴan uwance, ƴan uwantaka ta musulunci, zan miki nasiha wadda babu doka cikin ta illa na cika ki da fatan ki faɗaka don ki samu babban rabo. Nasihar da na tabbatar ba sabuwa bace a kunnenki, illa dai tunatarwa kawai. Kamar yadda kika sani, an kama mijinki Abdullahi tsawon wata 3 zuwa 4. Da farko bamu san dalilin kamun da aka yi masa ba da wanda ya yi kamun. Daga baya da muka tsananta bincike sai muka gano tsohon mijinki Suleiman ne yasa aka kama shi. Sai dai har zuwa jiya da Allah ya kubuto da shi babu labarin laifin da ake tuhumarsa da shi. Sai a jiya da na matsa masa sannan ya labarta min yadda kuka yi. Bayan wannan ya yi min maganganu masu yawa kuma masu nauyi a kanki. Bai kamata na dawo miki da su baya bane dan kar ki zaci goyon bayansa nake. Dan anan ba zan taba cewa Abdullahi ya kyauta ba, saboda yaudara ai ba ta da kyau. Rashin kyanta kuma na muni musamman a cikin sha'anin aure wanda Ubangiji ya sharɗanta soyayya da tausayi a tsakanin miji da mata, wanda su ne tushen samar da zaman lafiya a tsakanin iyali masu haɗa kai da ƙaunar juna. To Abdullahi bai nemi yardar ki ba bare soyayyar ki, ya kawo ki ƙarƙashin sa dan ki yi rayuwa ta har abada. Tabbas bai miki adalci ba, kuma Allah zai bi hakkin ki matuƙar baki yafe masa ba. Babu wanda ya aike shi auren ki da kwanji dan ya hana ki sabawa Allah na halatta abin da ya haramta. In Allah bai miki dole sai kin bi shi ba, ya baki zaɓin wuta da aljanna, babu dalilin da zai sa Abdullahi ya riƙe ki ya ce sai kin bi Allah. Amma fa ki sani wannan ba zai zame miki lasisin da zaki ki biyayyar auren da aka auro ki da ba saja ba. Kuma ba zai zama dalilin da za a karkada littafin hisabin ke tafi hutu daga kurakuran da kike tafkawa ido buɗe ba. Ba zan rufe ba ba tare da na ƙara nanata miki abin da kika daɗe da sani ba. Wannan kullin da kuka taru ku uku kuka kulla, Ubangiji ya haramta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa wanda ya auri mace dan ya halatta wa wani ita da kuma wanda aka halatta wa din. Ban san wani tanadi kuke wa kanku ba a cikin damarar ku ta dorewa da rayuwar ku cikin saban Allah. Tsakanin ke da Alhaji babu babba babu yaro, bare a gane wanda ya fi marisa cikin wannan guguwar zamanin. To ba zan cika ki da dogon surutu ba Fadima. Na zo ne don in shawarce ki sannan in baki zaɓi. Zaman ki a gidan nan bisa zaɓin kanki ko kuma tafiya bisa zaɓin kanki. Tunda wanda ya halicce ki bai matsa miki sai kin bi shi ba, bare ni da Abdullahi. Sai dai zan yi farin ciki idan kika zaɓi biyayya ga Ubangijinki, kika watsar da shaiɗan wanda ke kaɗa miki gangarsa alhalin kin san maƙiyi ne a gare ki. Kin fahimce ni? Ta yi shiru kanta na ƙasa illa hawaye da yake ɗiga a sannu. Har malam ya gaji da jiran cewarta ya nisa ya ce, ko kina ganin in baki lokaci ki yi nazari? Ba matsa miki nake son yi ba, ina dai son a yi wa tufkar hanci ne game da yadda rayuwar Abdullahi ke cikin halin kila wakala ta ɓangaren Alhaji. Kuma da muryar ki zan yanke duk hukuncin da zan yanke. In kin karɓi Abdullahi, in na samu Alhaji zan dorar masa don ya saurara haka. In kuma kin zaɓi rabuwar ku, kin ga babu buƙatar ma na ga Alhaji. Sai lokacin ta fara goge hawayen da ke zuba idan ta iyakar son ransa. Ta girgiza kai cikin rarraunar murya ta ce, na sadaukar maka da biyayyata, ka yi duk abin da ka zaɓa a cikin aurena da Abdullahi. Ka bar auren idan zaka iya juriya da rintsa ido na zamana a cikin ahalinka. Idan ma baka zaɓi hakan ba, ai an cancanta Abdul ya bar aure na. Ni kuma na yi alkawarin ba zan koma wa Alhaji ba. Cike da farin ciki malam ya ce, menene sai na rintsa ido?
Sannan na yadda ki zamo cikin ahalina, na rantse miki duk cikin surukaina ban so wata kamar ki ba, saboda karamci da mutuncin iyayenki. Ke ma kuma kina kwatantawa. Ku yi irin wannan zaman tsawon shekara amma babu wanda ya taɓa jin kanku, ba kya sa ran da wata riba, amma haka kike tattalin yan uwansa. Ina yawan jin suna yabanki. Saboda haka ni har yau baki canja a idona ba, sai ma wata ƙarin kima da kika ƙara wa kanki a gurina na ɗauka ta uba a lamarinki, ba tare da nuna da kuma tare da nuna na isa a cikin lamarin naki. Na gode miki, Allah ya miki albarka. To ina roƙonki zama da Abdullahi, ki yi bautar aure yadda Ubangiji ya tsaro miki, ki yawaita istighfari, ki kuma nemi gafarar Ubangiji, sannan ki yawaita addu'ar Ubangiji ya sanya miki soyayyar mijinki, ku zauna lafiya. Dan Allah ku ba mara kunya, ku kafa wa zuri'ar ku tushe mai kyau mai karko da sha'awa. Haɗin kanku shine farko abin da zai haɗa kanku a tarbiyyar 'ya'yanku. Allah ya yi muku albarka. Allah ya sauke ki lafiya Fadima, ya baku 'ya'ya na gari. Har yanzu kuka kawai take. Malam ya rufe batunsa da cewa abu na ƙarshe da nake nema a gare ki shine ki rubuta takardar amincewar zama da Abdullahi da raɗin kanki, ki sa hannu, ku haɗo da duk wani abu da kuka karɓa daga Alhaji game da auren. Ni zan gan shi mu yi sulhu in mayar masa da kuɗaɗensa. In ya yarda da sulhu za mu yi, in kuma ya ki amincewa zan biyo masa ta hanyar da yake biyo mana. Ta kaɗa kai kawai, malam ya miƙe yana ta sheƙa mata kundunan albarka, sannan ya yi mata sallama ya fita. Abdullahi na jin motsin fitowarsa ya yi saurin miƙewa ya fito tsakar gida. Kai tsaye malam ya doshi waje yana cewa, ka sanar da su na tafi. Abdullahi na amsawa a ladabce cikin sanyin jiki. Ya take wa malam baya har sai da motarsa ta daga yana godiya. Sannan ya juyo gida jiki a sanyaye cike da fargaba ko ɗokin sanin abin da ya shiga tsakanin Fadima da malam. Gashi babu halin da zai dafi ɗakin ta yanzu, alhalin gasu Hindatu da Sadiya zagaye da shi suna ta faman tattalin sa. Tun bayan fitar malam, Fatima ta zauna wa kuka, ta rasa ta inda za ta kamfato wannan rayuwar bare yadda za ta yi ta. Duk kuwa da dama ba tun yau take jin tilashin zama da Abdullahi ya kama ta ba, amma yau da malam ya kaddamar da shi sai ta ji duk abubuwan sun yi mata nauyi. Shaiɗan ya dinga yi mata hudubobi iri-iri yana nuna mata gidan Abdullahi kurkuku ne, babu iko ko kankani na yin abin da mutum ke so. Ga ɗima ɗiman mata biyu a matsayin kishiyoyinta, cikin su har da wata ta ɗauki kisan kai ba a bakin komai ba. Wannan babban ƙalubale ne a cikin zamanta a gidan. Amma da ta damu da kanta da neman ƙarfin ƙarfin zuciyarta, sai ta so ta yi wannan nasarar ta hanyar halarto ajin wanda za ta zauna a ƙarƙashin sa, wato Abdullahi. Ta fara tuno shi ne tun daga ranar da suka fara haɗuwa. Ganin farko ta raina masa wayo matuƙa. Kallon da ta yi masa na jin kai ya sa ta ji ta tsane shi. Amma da yake jarumi ne, da wannan jin kan nasa ya fansha rainin da ta yi masa ta hanyar ƙin sayar da dukan haƙƙin da ba nata ba, sannan yake ƙin a raina shi. Cikin hikimarsa yana kaiwa wannan matakin sai ya fito mata da kyawawan halaye masu wahala a maza, mai sassaukar mu'amala, mai sanyaya soyayyar ta kullum da ƙari. Ya zama bawanta na bayar da labari, ya hana ta hawaye, ya nuna wa kowa cewa yana santa, ciki har da abokan birminta. A wani ɓangaren kuma ya nuna tsayuwa da kafafu cikin tarbiyyarta. A dunkule Abdullahi ya amsa sunan namiji wanda ya amsa shugabancin da aka bashi akan mace, wanda ya fita ƙarfin zuciya da na kwanji, sannan ya mallaki soyayyarta da tausayi, kuma yana zama mai yawan kyautatawa a gare ta. Wannan ƙarfin gwiwa ne a cikin zama da Abdullahi, musamman da yake waɗancan matsaloli ne waɗanda ba za su gagara gyara ba. Har ƙarfe 10:30 na dare tana cikin wannan damuwar ta tufka da warwara. Duk dauriyarta dole rayuwar gidan nan ta yi wuya. Ba za ta iya tana Katsina mijinta na Daura a muhalli guda ba. In akwai abin da zai dinga ci mata tuwo a ƙwarya bayan wannan zai bi. Amma dai kafin ta ma fito da ƙwaryar dole ta yi shimfiɗar yadda ƙwaryar tata za ta zama mai kwarjini. Ta daga kai ta dubi agogo wanda ya nuna 11 saura. Ba wai kasala da yawan 'yan jaje ya hana Abdullahi neman Fatima ba, sai dai dan yadda Sadiya ta dage da tattalinsa. Duk motsin da ya yi sai ta yi masa sannu. Ko ina ya yi idan tana kai. Ci da sha daga wannan sai wancan. Wannan ne ya kawwame shi watsa mata ƙasa a ido ya tafi neman Fatima, kamar yadda ya kwana da sanin ita ba za ta zo wajensa ba, ko fuskar ta ya kalla ya ji sanyi. Amma duk yadda yake daurewa Sadiya, ƙarfe 10:30 sai ta fara kular da shi. Hindatu ta yi musu ban kwana ta tafi, kawai sai Sadiya ta miƙe ta garkama ƙofar ɗaki. Kenan ta kulle masa maganar ya ce zai je gurin Fatima. Wannan yasa ya ɗauke mata wuta ɗib, ya dinga faman kunci yana numfarfashi. Ta yi masa maganar wanka, ya wankan ya fito, ta miƙo masa kayan bacci amma sai ya karɓa kawai ya ajiye, ya sanya jallabiya ya fito falo ta biyo shi. Fuskarsa babu walwala ya ce, ba ni ti. Jikinta na bari ta tafi ta kawo masa. Maimakon ya sha sai kawai ya bige da juya shi cikin dogon tunani. Wannan lokacin Fatima ta kawo gabar da take son motsa nata kwanjin, ta zaɓi amsa sunanta na mace wadda Allah ya kaddaro tarayya akan namiji guda. Dole ta koyi hadda domin ta samu wanke allanta. Ta yi wanka a gaggauce, ta saka kayan bacci ta, sannan ta saka zindume mai hijabi ta tunkari fadar oga. A razana Abdullahi ya daga kai ya dubi ƙofa lokacin da Fatima ta kwankwasa. Duk da ya san yaudarar kai ne ya zargi cewa Fatima ce, amma sai kawai ya ji ya kamata a ce ita din ce. Ya ta san ita ce, kumallonta kuma ya yunkuro nan take kuwa ta fashe shi. Waye?
Menene? Da sauri Abdullahi ya yi mata wani irin kallo, rai a ɓace ce. Sadiya, wani irin rashin hankali ne wannan? Ta yi sararo cikin mamaki ta ce, rashin hankali kuma Abu Turab? Ya yi fuska ya kawar da kai. Tsaurin idon da ta yi masa kwanaki na dawo masa a rai. Ya ji kai co ya cika ransa. Dole ne ma su zauna ta janye waɗannan kalaman, in ba haka ba zai ci gaba da ganin bakinsa har abada. Yanzu dai sai ya daure ya ce, ki je ki buɗe ƙofar. Ta yi ƙaramar ƙofar da ta sa shi binta da kallo tana ba shi haushi har ta dawo ta zauna. Idansa akan ƙofa Fatima ta murza ta shigo, sanye cikin hijabi mai hannu har ƙasa, sai farar fuskar ta tas wadda ta ƙara haske a kwan lantarki. Sai dai idanuwanta ba su ɓoye sun sha kuka ba. Ta yi sallama cikin kasala, Sadiya ta bita da satar harara. Shi kuwa sai da ya sauke kofin ti ɗinsa ma sannan ya amsa mata fuska cike da mamaki. Kai tsaye kuma ta tarar da shi inda yake zaune, saboda haka ya ɗauki barin jiki janyo fulallukan kujera ya zube yana gyara mata yana haɗa mata da sannu. Ta zauna hankalinta na kansa, kuncinta da murmushi mai kyau ta ce, sannu Abdul. Ya kasa amsawa saboda rikita, sai kawai ya yi murmushi ya bige da kurɓar shayi. Ta ɗan bi ɗakin da kallo ciki har da Sadiya mai harara a duhu, sannan ta sauke idanta akan Abdullahi ta ce, Abdul, zuciya da gangar jikina sun yi rashi mai ciwo, sun yi kuka har sun gaji, sai kawai suka koma fatan ya zama kafara. Ya jima ɗakin na juyawa da shi, ya san ba dan akwai Sadiya ba sai ya kusa sumewa da daɗin waɗannan kalaman daga bakin Fatima, amma da yake ido mashi ne ya iya haɗiye kaso 99.9 na murnarsa da martanin da zai mayar. Muryarsa na rawa ya ce, duk girman kunne ai baya fin kai Fadima. Na ji ninkin abin da kike ji, ni ma ina fatan ya zama ƙarshen kenan. Da sauri ta lumshe ido tana gyaɗa kai ta ce, insha Allah. Ta miƙa hannu ta ɗauki tiɗin da yake sha ta ɗan kurɓa ta ajiye tana cewa, ai yayi sanyi Abdul. Muryarsa na rawa ya ce, haka ne, amma akwai gudunmawarki. Ta miƙe tana dariya, ko to kwantar da hankalinka, zan wanke kaina. Mu kwana lafiya. Yayi galala yana binta da kallo har ta kai tsakiyar falon, sannan a tausashe ya ce, ki min alfarma cire damuwar da ni gani a idanuwanki Fadima, ki bacci mai kyau dan Allah. Ta tsaya cak ba tare da ta juyo ba, sannan ta kaɗa kai ta yi gaba tana cewa, oke, ina jiran ka ko a mafarki ne. Yayi saurin amsawa, zan zo in Allah ya so. Ya haƙura ya sauke ido lokacin da ta gama ficewa, yana ji a ransa kamar wata duniyar suka canja. Shi ya sa ya shanya te ɗinsa ba tare da ya ankara ba. To ma sauraro, a nan za mu dakata da karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 34, sai kuma idan mun haɗa a kashi na 35.